Da ciwo a rayuwata, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. A cikin haka Mr. Muhammad ya sha ruwa ya ƙware. A gigice Sadiq ya zo kusa da shi yana shafa bayan shi. Sam bai taɓa tunanin bayan iyayen shi da Inna Wuro da kuma ni da ɗan shi akwai wani wanda zai so kamar Mr. Muhammad ba. Ba su tashi a taron ba sai dare. Ina ta zuba ido a kan hanya. Musamman na ci gayu da wata doguwar riga purple irin mai robar nan. Daga ƙirjin a buɗe yake har kusan cikina, sai kuma tsagu daga cinyata har ƙasa. Gyara gashina ne da wani 'yar ƙaramar gyale na yafa. Wasan turare ne a jikina, sannan na saka wani heel. Abin dariya, ni da nake fama da baya amma har da saka takalmi. Fuska na kuwa zama ne na yi mata kwalliya, ina jiran zuwan shi. Abinci ne dai an kawo mana ɗazun, don wani gidan abinci 'yar ƙasarmu ya je ya ba ta kuɗi a kawo mana, can ya amso mana daga zuwanmu. Da sallama ya shigo a yangance, na ɗago kaina na rausayar da shi, sannan na amsa a sanyaye. Na miƙe na amshi jakar shi. Kallon yaron shi da ke ƙoƙarin saukowa daga kujera ya yi. Da sauri ya isa gurin shi ya ɗauke shi ya cilla shi sama. Janyo ni ya cikin murmushi ya ce, "Mrs. Lamiɗo, yau na ga mai kama da mijinki." Tura mishi baki ne na ce, "Ko ɗan kiss ɗin nan baka bar ni na yi maka ba ka zo kana min wani labari. Ai irin mijina suna da yawa my dear. Mu je ka yi wanka ka zo mu ci abinci." To ranki shi daɗe. Papa na ya ci abincin kuwa? Dan na ga sai shigewa jikina yake. Wannan yaron naka Allah ba zan iya mashi ba, ya ƙi ci fa. Kamar zan yi kuka na kai ƙarshen maganata. Shigar mishi da jakar ne na je na haɗa mishi ruwan wanka. Sannan na fito na same shi yana ba wa Abul abinci. Karɓa ne na ce, "Hamma na, je ka ka yi wanka, bari na ƙarasa bashi." Miƙewa ya. Ban yi aune ba na ji hannun shi ya shafo ni. Sai da muka kusan faɗowa daga kujerar. Kashe min ido yayi ya ce, "Kai baby girl, da sauranki." Tafiya yayi ya bar ni da mutuwar jiki, don aikar shi ya shiga inda ya dace. Da wayo da dabara na ba wa Abul abinci. Yana shan ruwa ya fara "Amama, amama," yana leƙa ƙofar ɗakin. Zaro ido ne na ce, "Love repeating again." Yaron kuwa ya ci gaba da kiran uban shi. Dariya ne na saɓa shi sama muka nufi ɗakin. Muna zaune sai ga shi ya fito. Kayan shi na miƙa mishi muka fito. Ai kuwa yaron ya ƙwala ihu yana miƙa mishi hannu tare da cewa, "Amama, amama." Dariya ne na ce, "Ka san me yake nufi? Ya san kiranka yake, wai hamma na zai ce." Waro ido yayi ya ce, "Wayyo Allah na, yau ni ma na san na haihu, ɗana ya kira ni." Ɗaga yaron yayi sama yana cilla shi. Da ƙyar na fitar da shi ya saka kaya ya fito. Nan ya shiga bani labarin abin da ya faru. Haka kawai na ji ni ma raina ya yi. Har lokacin kwanciya ya yi. Bayan Abul ya yi barci na fito daga banɗaki ɗaure da towel. "Adda Amra," ya kira sunana. Juyawa ne na kalle shi na ce, "Hmm, na'am, faɗi cutarka." "Kai ya yarinya, ba ki da maganin cutata. Dan da zarar na yi magana za ki ce Dr. Inna Wuro ta hana ko?" Murmushi ne na ƙyale shi. Rigata na saka ta barci na haye gadon. Ina shiga bargo ne wurgi da rigar. Haka kawai a hana ni sakewa. Sama-sama muka fara hira har na yi masa ƙorafi ya saya mana kayan girki don na gaji da cin abincin waje. Gyaɗa kai yayi yana aiki da kwamfutarsa. Ban san lokacin da ya zo ya kwanta ba. Sai farkawa ne na ji ni an zagaye ni tare da tura ni jikin shi sosai. Gyara kwanciya na ne tare da sumbatar ƙirjin shi. "Baby, kwanta, kar ki tada fitinar da kukanki ba zai hana ba." Da sauri na gyara kaina a ƙirjin shi. Dariya ya ce, "Matsoraciya kawai. Ko wa ya faɗa miki yanda ake gulma? Ai tun da kika fara sai an yi." Shiru ne na ƙi kula shi. Da yake ya gaji sai ya ƙyale ni. Haka muka kwana, da asuba na riga shi tashi. Kallon fuskar shi ne a hankali na sumbaci goshinsa. Kafin na ankara na ji bakin shi a wuyana. Ware ido ne zan yi magana ya ce, "Bar ni na ji ɗuminki don Allah." Ya na iya da Malam Sadiq? Yau duty ɗin ni ce a gaba, don ya ƙi juya ni ƙasan shi. Bayan wasu mintuna muka runguma juna muna sauke ajiyar zuciya. Ƙarfe 7 duk muka fito. Karyawa muka yi. Yana gama nashi na raka shi har bakin ƙofa tare da sumbatar shi. Shi kuma ya sumbaci ɗan shi. Zan iya cewa tun zuwan mu Canada ba ya da lokacin mu sai dare. A daren muke fita siyayya har muka tanadi komai namu.
Na gaji da cin abincin waje, ni ma na soma dafa wa mijina yana ci. Wata ƙaddarar. Watan mu guda suka yi tafiyar kwana 3. Yana dawowa na roƙe shi na je gidan su Mima. Ashe wata ƙaddarar ce ke bibiyata. Da ƙyar ya kawo ni gidan ya ce sai dare zai dawo. Cikin farin ciki na shiga, da Adil muka haɗu. Ihu ya saka sannan ya zo ya amshi yaron Amma ta rungume ni. Take gidan ya kaure da murna. Nan muka zauna a falo. Mima ta sauko muka gaisa. Kallon Abul ta yi cikin dariya ta ce, "Amra ke kuma sai ki haifi mai kama da ni, dubi yaron fa." Tsam nai ina kallon fuskar ta, a ruɗe na kalli Abul. Sannan na hasko fuskar Sadiq. Take na miƙe. Cike da al'ajabi duk suka miƙe suna tambaya na lafiya. Na ce, "Mima, lokacin da muka haɗu a Makka waye kike yi wa addu'a?" Shiru tai tana tunowa, jiri ne yake neman ɗaukar ta. Babu shiri muka tare ta ta zauna. Kuka ta saka mana, daga nan bata sake cewa komai ba. Sai kallon yaron take wanda ya haye cinyar ta ya kwanta. Har dare ina ta jiran Sadiq, shigowar Adnan ya sa ni miƙewa. Sai da na lura na ga ashe ba mijina ba ne. Zama ne na ja yarona a jiki. Kamar zai cinye ni haka yake kallo na. Ko ɗakin shi bai je ba ya sa ni a gaba. Shigowar direban gidan ya ce ana kira na ya sa na saɓi yarona a kafaɗa. Na ce, "Mima, Abban Abdul ya iso, bari na je na shigo da shi." Ina fita Adnan na bi na. Magana yake yi min na banza da shi. Sai da ya bari mun fito haske ya finciko ni da ni da yaron ya haɗa ni da ƙirjin shi. Kuma a kan idon Sadiq. Ihu na fasa tare da ƙwace kaina na ajiye Abul na tsinke shi da mari. A madadin ya ji zafi sai ma dariya yake tare da ƙoƙarin sake rungume ni. Hamma na ka zo ka ƙwace ni. Kafin na yi wani yunƙuri ya matse ni da motar Adil, yana ƙoƙarin haɗa bakina da nashi. Wani mugun naushi Sadiq ya danna mashi, wanda ya ja ya sake ni da sauri na faɗa jikin shi ina kuka. Jibgar ɗan banza yake amma don taurin kai cewa yake, "Amratu tawa ce, ko kashe ni za ka yi kuwa sai na halatta wa kaina aurenta." Jan Sadiq ne daidai lokacin da Dadi ya shigo da motar shi. Ina ƙoƙarin jan shi ya juya ya kifa min mari har sau uku. Zan faɗi Adnan ya maza ya tare ni na faɗa jikin shi. Ai lokaci guda Sadiq ya sake rufe shi da duka bayan ya fauce ni a jikin shi. Kuka nake, da ƙyar aka raba su. Jin furucin da Adnan yake ya sa Dadi, ko na ce Mr. Muhammad, ya kife Adnan da mari. A lokacin su Mima suka iso. Ganina a zaune da ɓas ya sa Amma ta ɗago ni. Na bi bayan Sadiq ina ƙoƙarin mishi bayani amma ya juya a fusace ya ce, "Ki je na sake ki." Kul idan ka ɗauke ni a aboki kar ka ƙarasa kalmar. Matar rufin asirinka ce ta yi gwagwarmaya sabida kai ka ce za ka sake ta. A hasale ya juya cikin tsawa ya ce, "Na saki Amratu Yusuf Jama'are ni Abubakar Mustapha Lamiɗo. Ta je ta zauna da kwartonta." Zubewa Mima ta yi a gurin somammiya. Mr. Muhammad, ko na ce Dadi, shi ma zubewa ya kanshi na sarawa. Ni kuwa zama ne a gurin kamar doluwa wawuya mara hankali. Miƙewa ne na zo gaban shi ina kallon shi. Dariya ne na ce, "Dama ka san ba za ka iya riƙe ni ba ka lalata min rayuwa. Auren shekara 2.5 na fito zawarci. Allah sai ya saka min Sadiq, ka cutar da ni fiye da kima. Ka lalata min zuciya da son ka, na gode." Har zan juya na dawo, inda na samu damar kallon yarona. Ina kallon yaron na juya. Ban yi nisa da tafiyar ba jiri ya zubar da ni a gurin. Imran ma ya kalle shi ya ce, "Ita ce fitilarka, ita ce ganinka. Ita ce silar haɗa ka da iyayenka, ga su can su ne suka haife ka. Yau ka juya mata baya saboda laifin da ba ita ta yi ba. Wallahi Sadiq, tun da ka iya rabuwa da Amratu babu wanda ba za ka iya rabuwa da shi ba. Na tafi, sai ranar da ka san ciwon kanka zan dawo gare ka." Kishi ya rufe mishi ido, ko ta kan iyayen nashi bai bi ba. Ammi ta kira motar asibiti. Lokaci guda motar asibiti har biyu suka nemi shigowa. Adnan ne ya yi kaina kamar babu rauni a fuskar shi. Ya sa hannu zai ɗauke ni kenan Sadiq ya riƙe hannun shi ya ce, "Kai jahilin ina ne? Wallahi zan kashe ka." Ya faɗa mishi da hargagi. Shi kuwa cike da giyar so ya ce, "Mr. Man, in dai akan Pretty ne har yanzu maƙabarta bata cika ba, ka gane? Ni fa haka da ya faru gaba ta kai ni, wallahi na ƙyale ka ne saboda girmanka. Amma yanzu da babu aurenka a kanta I'm ready to face any challenging." Fauce hannun shi na zai ɗauke ni Sadiq ya kai mishi mangari wanda ya sa ya faɗi. Abu kamar wasa faɗa ya kaure a tsakaninsu, har sai da Adil ya shiga tsakaninsu. Sannan ma'aikatan jinya suka ɗauke ni zuwa asibiti. A asibitin ma kasawa Adnan ya yi ya tsare, shi yake ƙoƙarin duba ni.
Amma Sadiq ya tada hatsaniya dole aka fitar da shi, yana ji yana gani Adnan ya kai hannu zai taɓa ni. Sai kuma ya juya ya kalle shi. Tsam ya ɗaga hannun shi ya bar wani likita ya duba ni. An yi dace na farka amma na koma barci. Can wajen 5 na asuba na farka. Ina tashi komai ya shiga dawo min tiryan-tiryan. Miƙewa na yi dafe da kaina. Ban ɗaki na shiga na yi wanka da alwala sannan na fito na gabatar da sallah. Ina idarwa na miƙe. Fita na yi daga ɗakin na yi waje. Duk suna gaban ɗakin da aka kwantar da Mima. Hankalinsu a tashe. Haka na zo na wuce su Adil ne ya ce, "Adda Amratu." Amma ko juyawa ban yi ba. Sadiq kan ko kallo na bai yi ba. Ganin haka Adnan ya biyo ni. Ina fita taxi na tara. Yana kawo ni gida na ce ya jira ni na fito mishi da kuɗi. Ina shiga Adnan na zuwa. Miƙa mishi kuɗin ya yi sannan ya biyo ni. Ganina da kuɗin a hannu ya ce na biya shi. Ban kula shi ba na wurga mishi kuɗin na yi ciki abuna. Kayana na haɗa tsaf na janyo jakana. Ina fitowa falo na gan shi a tsaye. Raɓa gefen shi na yi zan wuce amma ina haka ya finciko ni yana neman haɗa jikinmu. Ture shi na yi cikin kuka na ce, "Allah ya tsine maka albarka Adnan, ka cutar da rayuwata, banza jahili dabba jaki kawai. Kuma Allah sai ya bi min haƙƙina ɗan iska lalatacce kawai." Ƙanƙance idanuwan shi ya yi cikin ɓacin rai ya shiga ɓalla rigar shi. Wani mugun faɗuwar gaba ce ta kama ni. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba na ce, "Wai me na maka ne haka da na yi cancanci wannan hukuncin?" Bai kula ni ba ya yi kaina. Ɗaukar shi aka yi aka maka shi da bango. Ina ganin haka na ji tsigar jikina ya miƙe. Kafin na yi tunanin waye ya bayyana cikin farare. Imran ne. Ɗaukar jakana ya yi ya ce, "Mu je malama." Jikina a sanyaye na miƙe haka muka fita muka bar shi. Har airport ya kawo ni. Miƙa min tiket ya yi sannan ya ce, "Ina ba ki haƙuri da abin da ya faru. Sannan ki rage damuwa duba da yanayinki da kike ciki." Gyaɗa mishi kai na yi sannan na juya da sauri na shiga tashar ina goge ƙwallana. Ban wani jima ba aka fara kiran mu. Jirgin zai sauka a Abu Dhabi ne. Daga nan na bi airline zuwa Naija. Lokacin da Sadiq ya ga fitar mu shaiɗan ne ya fara yi mishi huɗubar tsiya. Bai san lokacin da ya bi bayan mu ba. Daga nesa ya tsaya yana kallon mu ya ga shigar Adnan. Sai dai fitowar mu da Imran ya gani bai shiga gidan ba. Ya biyo mu tashar jirgi. Imran na fita suka haɗu tsuke fuska ya ce, "Ko ni ma ka fara zargina ne da neman matar taka?" Runtse idanuwan shi ya shiga mota suka bar gurin. Girgiza kai Imran ya yi. Komawa gidan shi ya yi. Ya sha mamakin ganin motar Adnan har yanzu. Shiga ciki ya gan shi shame-shame cikin jini. Da sauri ya ɗauko ruwa ya watsa mishi. A firgice ya farka. Haɗa fuska ya yi sannan ya ce, "Kwartancin naka bai isa ba sai ka zo min gidana. Ka fara wuce gona da iri, maza fitar min a gida ɗan iska mara tarbiyya." Da ƙyar ya miƙe yana gyara rigar shi cikin sanya ƙular da Sadiq ya ce, "Ni da ni ne da mace kamar Adda Amratu da babu abin da zai raba mu, don ta haɗa komai. So sweet ga daɗi ga garɗi. Macen da za ka jima kana fantamawa da ita, wallahi ka yi wa kanka. Ai na so da ta bar ni mun yi irin awa gudan nan muna yin love." Bai kai aya ba Sadiq ya waje da shi. Cike da takaici da baƙin ciki suka taran mashi. Watsa shi ya a waje ran shi na ƙuna. Ban ɗaki ya shiga ya buɗe wa kanshi ruwa ko cire kayan bai yi ba. Ko da ya fito cire kayan ya yi ya ɗaura towel ya kwanta. Barci kuwa ya ce bai san da haka ba. Haka ya yi ta juyi a ɗakin har kusan azahar. Ya fito zuwa asibiti. Ko da ta je Mima ta farka. Tana ɗauke da Abul wanda jikin shi ya yi zafi ainun. Jijjiga shi ta yi ta yi har ya yi barci. Shigowar Sadiq ta kau da kanta ta ci gaba da shafa kan Abul. Adnan ne ya shigo da sallama. Can ƙasan maƙoshi suka amsa mishi. Cikin sakalci ya isa gurinta zai ɗaura kanshi a kafaɗarta ta ce, "Usman, kar ka kuma kusantar inda nake. Ba zan maka baki ba amma ka je haƙƙin Amratu da na ɗan uwanka ya ishe ka. Ba laifinka ba ne namu ne. Tun da haka muka zaɓa muku yau sanadinka aka raba aure. Sabida aure na bar iyayena da shi na biyo mahaifinku. Amma shi ne yau baka ga girman aure ba ka raba shi Usman. Ka nemi Amratu ta yafe maka." Numfashi ta sauke sannan ta ci gaba da cewa, "Kai kuma ka yi wa kanka. A madadin na yi farin cikin shekaru 27 sai ga shi ina baƙin cikin ganinka. Tur da mugun zuciyarka da ba ta da amfani. Dubi halin da yaron nan yake ciki. Ka raba shi da uwarshi. Ka san ciwon da na ji lokacin da na bar ka? Ka san halin da na shiga kuwa?
Yau da za ka duba yaron ka tuna halin da na bar ka da har abada ba za ka so ko maƙiyinka ya aikata haka ba. Amma ba damuwa, duk ku fita ba na son ganin ku. Da ƙyar suka ja jiki zuwa waje, jikinsu a sanyaye. Sai da na samu kwana ɗaya da wuni guda na iso Bauchi. Da ƙyar nake ɗaga ƙafana. Ina shiga falo na yanke jiki na suma. Allah ya taimaka da su Baffa da Inna Wuro suna hirarmu ne suka gan ni jagwab. Da sauri suka yo kaina. Nan aka shigar min taimakon gaggawa. Amma ina dole aka wuce da ni City Clinic. Kwana na ɗaya na farka. Inna Wuro na gani. Tashi ne na cire ruwan na yo kanta. Tana zaune a abin sallah. Zubewa ne a jikinta na ce, Inna Wuro ya sake ni ya rabu da ni. Amra waye ya sake ki? Kar dai Buba. Amma da an yi marar rabo. Laifin me kika yi? Cikin kuka nake faɗa mata abin da ya faru. Kafin na kai aya na ji an riƙe min wuya, an danne ni. Baffa ne ya danne ni yana kifa min mari. Cikin ɓacin rai Inna Wuro ta ce, Alhaji, ka nuna min Amra 'yarka ce, shi ya sa ba ka dubi furfurana ba kake neman kashe ta na gode. Cikin baƙin ciki ya sake ni na zube. Ai kuwa na shiga kwara amai ba ji ba gani. Jikina har rawa yake. Tun ina yi a zaune har na kwanta. Likita da nas Inna Wuro ta kira take aka kama ni zuwa gado. Ruwa da allurar barci aka saka min. Sannan likitan ya kalli Abba ya ce, don Allah ku rangwanta mata, wallahi zuciyarta za ta iya bugawa. Da cikin wata ɗaya da kwanaki da wane za ta ji ne? Ku bar ta haka in ba haka ba za ku yi asara biyu da ita da bebi. Yana gama faɗar haka ya yi waje. Zo ku ga yadda Inna Wuro take dire kallon Abbas ta yi ta ce, gobe za ka nema min takardar shiga inda yake sai na ci kan gwafar malafar uban Buba. Idan ban yi haka ba kafura nake. Ni zai tozarta ya tozarta min yarinya kamila wacce Allah ya wanke ya bashi. Amma Buba ya yi asara. Mu je na baka. Haki take na tsabar masifa. Haka ta saka Yaya Abbas a gaba ta bashi dalolin da Sadiq ya bata. Ko da buƙatar haka ya taso ta ba wa Yaya Abbas ko Mubarak. Ai kuwa ya yi mamakin yadda ta ajiye kuɗi mai matuƙar yawa haka. Cire wanda zai yi amfani da shi ya sannan ya nufi Central Market, inda zai yi canjin kuɗin, a shagon Alhaji Haladu mai canji. Ana samun canjin washegari ya bar Bauchi zuwa Lagos. A cikin kwana 3 ya yo mata biza ya juyo gida. Yana zuwa ya miƙa mata ya ce, Inna ga shi jibi za ku tashi amma gobe za ki bar Bauchi. Ga sauran canjinki. Zan haɗa ki da abokin aikina yana Lagos zai tsaya har ki tashi. Ga sauran canjinki 41,000. Ɗan ɓurɓushin fara'ar fuskarta ne ya ɗauke cak ta maka mishi harara kafin ta ce, in yi wata ƙaniyar da canji a wannan shekarun me zan yi da kuɗi? Ka san irin kuɗin da wancan ɗan banzan mai wuya kamar mariƙin lema da shegen idanuwan shi kamar na budurwar tsaka? Zan kama ɗan banza, mai ƙirar arnar farko, ja'iri da fuska kamar ƙosan manja. Tafi da kuɗin ka saya wa mijina da ƙawata alawa. Haɗiye dariyar shi ya don ya lura Inna Wuro 'yar bala'i ce. Godiya ya mata sannan ya fito ya faɗa wa Baffa da Nanne. Cikin sanyin murya Nanne ta ce, wallahi Amratu ba ta da laifi. Sharrin shaiɗan ne kawai amma don Allah Alhaji ka sassauta mata. Irin wannan abun ka yi da wani abu ya samu cikin me za ka ce? Ɗaga mata hannu ya yi cikin ɓacin rai ya ce, ba zan sassauta mata ba har sai na ji daga mijinta tukun. Shiru duk suka yi. Nanna na zaune shi kuma yana tsaye. Farkawa na yi tare da miƙa haɗi da salati. Ido biyu na yi da Baffa don kusan kwana na 4 zuwa 5 barci nake. Jiya na farka, amma da ciwon kai. Shi ne suka min allura na koma barci. Sai yau na farka sumul sai rashin ƙarfin jiki. Ganin Baffa jikina ya ɗauki rawa. Ban san lokacin da na miƙe zaune ba na ce, Baffa, ya isa. Ba dai ka so aurenki kika yi ba Amratu? To ga gidan sai ki zo ku zauna ai ba wani abu ba ne. Yana gama faɗar haka ya juya ya bar ɗakin. Kuka na saka wa Nanne na ce, Nanne tuntuni ban yi zina ba sai yanzu da aure na Nanne ya zan yi? Da kallon da suke yi min. Shin akwai wanda ya fi ni baƙin ciki da mutuwar aurena ne? Wallahi na tsani komai na duniya. Shin meye laifina? Rarrashina ta shiga yi har na yi shiru. Amma zuwa wani lokaci na shiga faɗa mata wasu abubuwan da ba su dace ta ji ba. Jikinta na rawa ta rufe min bakina ta ce, ki yi haƙuri ba ke ɗaya ba ce akwai ciki a jikinki. Ji ne kamar ta watsa min dalma. Bura uba, wallahi sai na zubar. Ba zan zauna da cikin Sadiq ba. Ai kuwa ta kife ni da mari inda take shiga ba nan take fita ba.
Sauka ne daga gadon na faɗa banɗaki na ta kwara ruwa na fito, sannan na gabatar da sallah. Haushi ya sa ta fita ta bar ni. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.